Application na farko a wannan bidiyo shine Light Keyboard. Gashi, wannan shine application na farko da zamu bayani da shi a cikin wannan bidiyo ɗin. Sai kuma application na biyu shine Round Light RGB. Sune application guda biyu. Assalamu alaikum abota wannan channel mai albarka na Bina Ammar Tutorial. Barkanmu da wannan lokaci. A kamar yadda na faɗa muku, yau wasu application guda biyu za mu muku bayani a cikin waɗannan bidiyo ɗin, wanda insha Allah na san za su taimaka ma wajen yin gawo wayarka wani style wanda ba lallai ka san su ba. Sai dai kafin fara darasin namu, idan bidiyon namu ya burge ka, danna mana alamar like, tana ƙarfafa mana gwiwa. Sannan muna roƙon ka dan Allah, idan wannan ne farkon ziyartar ka channel ɗin, ka danna mana alamar ja na subscribing, sai ka danna mana alamar ƙararrawa domin YouTube za sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ok, yanzu za mu fara bidiyon, kuma ina fatan za ku bibi bidiyon daga farko har ƙarshe domin ku ga waɗannan application. Wannan shine application na farko da zan muku bayani, shine Light Keyboard, wanda idan ka je Google Play Store kai searching ɗin shi, za ka gan shi da icon kamar haka. Shine Light Keyboard. Farko da mun kana shiga, ka ga wannan fuskar ita zai kawo ma. Kana shiga cikin application ɗin, zai kawo ma wannan fuskar. Abin da za ka yi shine get started ɗin nan za ka danna. Idan ka danna shi, zai kawo ma waɗannan, gashi nan privacy ɗin shi ne kawai zai kawo ma, sai ka danna OK. So da ke application ɗin yana buƙatar amfani da data ne da network, amma ba dole sai ka wajen saita shi yana amfani da network ne, amma ba dole sai ka yi amfani da network wajen da data wajen saita shi ba idan baka da data ko wani abin. Shi sa ma ba zan buɗe data ba domin in nuna muku shi cikin sauƙi yanda ba sai ka buɗe data za ka saita shi ba. Saboda maybe idan wani zai buɗe data ya saita shi, zai kamar za a ci mai data ne. So ba dole sai ka buɗe data ka saita shi ba, amma wasu saita saitan nashi sai ka buɗe data. Kawai abu na farko da za ka yi, gashi nan kun ga wannan application ɗin yana up, kawai za ka yi turning ɗin shi. Kaga already yanzu ka yi turning ɗin shi on, kuma application ɗin yanzu ya riga ya hau kan wayarka. Yanzu maybe inda kana da data ka sa Light Keyboard ɗin nan, kaga za su kawo ma loading AdSense, sai ka tsaya domin ka shiga wajen sita sita, sai sun kawo ma AdSense da sauransu da sauransu, har ma tallace-tallace za ga suna kawo ma. Amma idan kai wancan shirin, already ka riga ka yi a setting ɗin shi, sai dai wasu seta seta da ba a rasa ba, amma ka riga ka ɗora shi kan waya. Abin kawai da za ka yi shine za ka zo, misali bara mu ɗan in nuna ma. Misali za ka zo nan, misali WhatsApp. Kaga already kun ga kalan application ɗin, kalan shi dama haka take idan ka riga ka saita shi. Za ka zo nan kai wasu seta-sete, ga themes nan, ga sound nan, za ka zo ka sa, ga languages nan, ga style nan, style ɗin yanda kake so keyboard ɗin ya tafi ma, ga kuma languages.
Za ka zo ka sa
Yawwa, kun gani nan ya kawo ma duk wasu seta-seti wanda daman idan ka tsaya can za su kafin ya kawo ka nan sai ya yi amfani da data. Amma in ka fito kawai ka shiga ka zo nan, zai baka ga shi font nan da zaka zo ka zaɓa yanayin rubututtuka, ga languages nan da kuma sauransu. Wannan shine application na farko wanda za mu nuna muku, wanda na san tabbas za ku ji daɗin application ɗin nan a cikin wayoyinku, musamman idan dare ya yi. Saɓanin wancan da zai rinƙa haska ma fuska, zai iya affecting wani abu a cikin idonka, amma ka ga wannan zai rinƙa kawo ma wani style.
Sai
Application na biyu shine Round, gashi nan Round Light RGB kamar da kuka gan shi a rubuce. Shi ma idan kuka je Google Play Store za ku iya samun shi ba tare da wata matsala ba. Nan da farko idan ka zo, za ka zo home ɗin shi, gashi nan na farko za ka seta yadda shi amfanin application ɗin. Misali in kana so ka seta shi, za ka zo ka zaɓi duk kalar da kake so a nan wajen. Misali ba mu ɗauki wannan kalar ta farko. Idan ka ɗauka, za ka yi creating name, za ka sa mata suna, sai ka yi create. Kana yin create, gashi nan ta zo ma kan fuskar waya. Wannan shine zai baka dama wajen ka rinƙa ganin haske yana ɗan gudana akan wayarka in dai ka seta ta a matsayin wallpaper naka. Za ka iya zuwa ka seta mai kaloli yadda kake so, ka ƙara mai kala, gashi nan duk kalar da kake so za ka zo ka ƙara mai ne. So nan kuma ga wajen da za ka rinƙa ragewa a wajen haske ko kuma rage mai. Misali nan ka ga yana da girma haka, inda za ka rage mai girma ya zo yana baka sha'awa, gashi nan. Nan kuma za ka zo ka seta yanayin tafiyar shi ne, ya zai rinƙa murza ma haka ne ko kuwa nan gaba zai yi ko kuwa baya. Kuma misali ga sai wannan setting ɗin na ƙarshe. Za ga kamar yanzu Android wayoyinmu na hannu kala kala ne. Kamar wacce nake muku wannan bidiyon da ita shine Spark 4. To ka ga yanayin na Spark nan daman idan ka danna, gashi nan ya kawo ma nan yanayin na Spark 4. Za ka zo shi ma ka yi setting duk setting ɗin da kake so, ya kake so ya rinƙa juya. Misali ka gani tunda Spark 4 ce daman tana da ɗan kyamarar ta ya zago nan haka. To.
To haka za ka zo dai kai sete sete, ba sai na cika ku da surutu ba. In dai har ka zo kan bidiyon, to dole za ka gane yadda yake. Bayan ka gama abin da za ka yi, kawai sai kai creating na wallpaper. Kana creating ɗin shi a wallpaper ɗinka, so za ka zo ka gan shi nan, waɗannan guda biyu su ne creating. Sai ka zo ka danna duk wanda kake so. Kana dannawa zai ce ma enable, sai ka danna shi. So kana danna shi set as wallpaper, kana sa shi a wallpaper ɗinka, so already idan ka fito haka za ka ga ya koma kan wallpaper ɗinka, ya zama shi ma wani style naka. A duk inda ka shiga za ka ga ka zo wallpaper Da wancan wanda na nuna muku da wannan ba cin caji suke ba.
Abun baya cin caji.
Idan ka ɗauko kawai dai zai ƙara wa ka kyau ne, amma ba ruwanka da cin caji ko za ka gudun batir ko wani abu. Waɗannan su ne application guda biyu wanda zan nuna muku a cikin wannan bidiyon na. Muna fatan bidiyon ya burge ka. Idan ya burge ka, danna mana alamar like, sannan ka taɓa mana alamar ja na subscribing idan wannan ne farkon ziyartar ka channel, domin YouTube za su rinka sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.